Ina muku maraba da zuwa headquarter hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina, inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan ɓata gari a dukan faɗin jihar nan. A ranar 4 ga watan 7 2024, a reshenmu da ke ƙaramar hukumar Bakori ya samu takardar complain daga shugaban makarantar 'yan mata da ke Kabomo cewa an je an fasa transformer, an saci wayoyi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ainihin divisional officer da ke Bakori ya umarci anti-vandal unit, wani sashe na musamman wanda suke hani ga fasa kayan wutar lantarki da kayayyakin al'umma, da su bincike domin gano wanda suka aikata wannan laifi, a inda suka yi nasarar kama wanda ke da suna Usman Usman, wanda kuke gani haka, da su waɗannan wayoyi. Shi Usman Usman sun haɗa baki da wani wanda ake ce ma Aliyu Umar, inda suka je suka fasa wannan transformer, suka ciri waɗannan wayoyi, wanda yanzu haka ana cikin neman shi. Sannan bayan sun ciri wayoyin, ya haɗa baki da wanda ake kira da Usman Lawal, gashi nan tsaye, wurin sayar da wayoyin zuwa ga wasu mutane da ake ce ma Wanka da Kolom, wanda yanzu haka ana cikin neman su. Abubuwan da aka samu tare da su sun haɗa da wayar wuta wadda ke da awon 350 na mm da kuma wadda ke da awo 75 na mm na copper wire, wanda ga su nan yanzu haka. Lokacin da ake gudanar da bincike, shi wanda ake tuhuma ya amsa laifinsa, inda ya gaya mana cewa a wannan rana ta 4 ga watan, ranar Alhamis 4 ga watan 7 2024, ya je wannan makaranta tare da shi Aliyu Umar, inda suka fasa wannan transformer suka ciro waɗannan wayoyi. Sai dai sannan kuma ya yi bayanin cewa daga baya sun haɗu da shi wannan Usman Aliyu, wanda shi ya haɗa shi da wanda suka sayi waɗannan kayayyaki. Sannan kuma ta wani ɓangaren kuma ta yi nasarar kama wani wanda ake kira Ibrahim Ɗahiru, gashi nan. Shi kuma Ibrahim Ɗahiru, kuma ta kama shi a rukunin gidaje na gwamnatin tarayya da ke Gidan Kwakwa. Ya shiga ɗaya daga cikin gidajen, ya fasa silin, ya shiga tare da almakashi, yana yunƙurin ya cire waɗannan wayoyi na wannan gida. Shi ma yayin da ake gudanar da bincike ya amsa laifinsa, inda ya yi bayani kamar haka cewa ranar Juma'a 5 ga watan 7 2024 ya je wannan rukunin gidaje, inda ya shiga cikin sili yana yunƙurin ciro waɗannan wayoyi, wanda aka kama shi a nan take yana gudanar da wannan aikin. Wannan wanda ake tuhuma, da zaran bincike ya kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma commandant na hukumar Civil Defense da ke jihar Katsina, CC Jamilu A. Indabawa, yana kira ga al'ummar jihar Katsina da su zamto masu bin doka da oda, kuma yana ba tabbacin jajircewa wannan hukuma domin ganin ta kawar da dukkan ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Sannan kuma wannan hukuma tana kira ga dukkan al'ummar jihar Katsina da su haɗa kai da ba da goyon baya ga jami'an tsaro domin ganin an kawar da dukkan ayyukan ɓata gari a faɗin jihar nan. Ga su za ku ji daga bakinsu. Kai, ya sunanka? Faɗa da ƙarfi.
Sunana Usman Usman.
To, shekara ka nawa? 29. Me sana'a ka?
Iron condemn.
Iron?
Condemn.
To, a ina kake da zama?
Bakori.
Bakori wace unguwa?
Unguwar Tofa.
A unguwar Tofa. To, na'am. To, me ya faru? Kai mana bayani. Ga ka a headquarter hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina. Me ya faru?
Ranar Talata ne da daddare da ni da Aliyu.
Cikin makarantar mata ta nan wadda take Bakori. Muka je muka yanko wayar transformer da take ba da wuta a cikin makarantar.
To.
Da muka yanko ta, shine dai na zo ina neman hanyar da zan ɓatar da ita, ban samu ba. Sai na kira wannan a waya, na ce da Allah ya yi ƙoƙari.
Wane ne ka kira?
Usman Aliyu.
Yana ina?
Gashi nan.
To, na'am.
Shine na kira shi a waya, nake cewa da Allah inda zai samu wanda zai sayi waya da farashi a nan garin su. Ya mun ƙoƙari da Allah, ina da waya a hannuna da na siya wadda zan saida.
Na'am.
Amma ban samu wanda zai ban farashi a nan garin ba, in a nan akwai wanda zai ban farashi to. Shine yake ce mun domin Allah shi dai bai da wanda zai bashi, bai san wanda yake siyan kayan gwangwan ba saboda ba sana'ar shi bace ba, amma zai bincika cikin abokanansa, in an samu zai kira ni a waya a gaya mun. Bayan ya kira abokanan nasa, shine ya ce mun to ga wannan an samu zai ɗauka, zai ɗauke ta a kimanin naira 10,000 goma. Shine ya turo min da lambar wayar shi, da ya turo min da lambar wayar shi sai na kira shi muka yi magana da shi, sai na haɗa na kira Umar ɗin, Aliyu Umar, na ba shi kayan, na ce ɗauka ya je kai ma wannan mutumin wanda zai siyo innan kayan.
Ina kayan su?
Ga su nan, wayancan ba a kama da su ba.
Su suna ina?
Shi wancan wanda aka saida mawa ɗin kwalob ya gudu.
Ka fiɗi wata sana'a da kake yi, ta shafi aikin NEPA ne ko?
A'a, iron condom a gwangwan bola bola.
To, Ya aka shiga transformer?
Eh, ba cikin transformer ba ne ba, jikin pole ne wayan take.
Ba ka tsoron wuta ta kama ka?
Amo cable. Amo ne. Amo cable kenan.
Amo cable, amo.
Ok, amo cable.
Eh, da ƙofa.
Nawa ka saida shi?
Na saida shi ne da yake guri biyu na kasa shi, na saida mutum ɗaya ₦80,000, akwai wanda na saida ma 120,000.
Awo nawa ne ya zamo 80,000?
Awo 8.
Ok, 10,000 goma kenan.
Eh.
Wannan shine kama nawa kana wannan aiki?
Domin Allah wannan shine karo na farko.
Kai.
Shi Aliyu Umar yana ina ne?
Shi yana a nan Bakori.
Nan Bakori yake.
Eh.
Sauran kayayyakin wanda kuka saida da mi da mine ne wanda ba a kawo ba a nan?
Wacce ɗaya babbar kwafa ce wadda ba a kawo nan ba.
Eh, ita tana tare da wane ne?
Yanzu ita ɗaya tana da tare da kolo, ɗaya kuma tana tare da wanka.
Kolo. To, su wanda
Su ne abokan sana'a ka?
Eh, abokanan sana'a, ɗaya dai abokin sana'ata ne, amma ɗayan shine dai wanda ba abokin sana'ata ba ne ba.
Banda wannan sana'a ka yi boko?
Eh, gaskiya bokon da ne ba ta zurfi ba.
Ina ka tsaya?
Ina JS2 ne.
Ka da iyali?
A'a.
Iyaye fa?
Ina da su.
Sun san an kama ka?
Eh, sun sani.
Yanzu ga ka wajen hukuma, ya kake ji?
Ina da dama kuma ina da na sani da aikata wannan abu da na yi.